Allah ya baki wannan opportunity akan yara. Opportunity ne, ba fa iyawanki ba ne, ba ƙarfinki ba ne, amma kina tunanin watakila in Allah ya taimake ki akan tarbiyyar wa'annan 'ya'yan suka zama mutane, watakila za su miki addu'a in kin kwanta dama. Amma kin basu kun zauna kun tare a gindin TV, ku ne kwana 90, ku ne wata 6, ku ne Daɗin Kowa, ku ne kaza, kun zauna ana ta dariya. Ba zai miki reference da ayan Allah ko Alkur'ani mai da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kin manta a Daɗin Kowa? La, ba ka manta dai a kwana 90 ne. La, sai ki zama manta ce wata 6 dai. Shi ne hadisin su faɗa ayan Allah su. Ke ba ki san girma ya faɗi ba? Yara ba hadisi ko ɗaya babu. Ke kun yi hadisai? Akwai hadisi? Kuna hadisi? Zo ki mana hadisi ɗaya. Akwai hadisi akai? Zo ki hadisi ɗaya. Zo ki baza mana hadisi. Mu gani. Zo ki baza capacity. Yi hadisi guda ɗaya. Duk hadisi da kika sani ki yi. Ko da ya zo ki yi. Maza.
الحديث الثاني، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال
Kowanne.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن أخو المؤمن لا يظلمه ولا لا يظلمه ولا لا يظلمه.
المؤمن أخو المسلم والمؤمن أخو المؤمن kice kuma?
المسلم أخو المؤمن.
Muslimin la yazlimuhu.
لا يظلمه.
Karasa, karasa, karasa.
لا يظلمه ولا.
Ya ki zuwa, ya ki zuwa. Tuna, tuna, wannan ya nuna kin iya. Ba na so ki tafi haka ne fa, ba na so ki tafi haka. Ki feeling confidence, feeling confidence, my dear. In wannan bai bace zo.
الحديث.
Na fi son ki da kanki ne.
الحديث الثاني، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كلمتان حبيبتان على اللسان، خفيفتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
At-takbir! Zo, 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 zo. Zo. Akwai wata mai hadisi? Ko abin ya faɗi? Ba wata mai hadisi? Ina wata? Babu? Babu? To, bismillah. A zo, a zo, a zo, a zo. Yau ana baza capacity.
الحديث الثاني، hadisi na biyu. لعن الله من لعن والديه. Allah ya la'anci wanda ya la'anci iyayensa.
At-takbir!
Rawahul Bukhari.
A yara ne kanana. Yara ne kanana. Eh, yara ne kanana. Bismillah, bismillah.
الحديث الثالث، hadisi na uku. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. لا يدخل الجنة بخيل, mai rowa ba zai shiga aljanna ba, ولا منان, mai gori ba zai shiga aljanna ba. Rawahu.
At-takbir! Ga goron sallah, ga goron sallah. Ga goron sallah.
Na gode.
Ehe, ehe.
الحديث السابع، hadisi na in قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, إنما الأعمال بالنية وإنما لكل امرئ ما نوى.
Eh.
رواه البخاري ومسلم.
Malam, kana gaya musu. A?
Zo ka zo. So shi yasa muke koya masa yawa kan gidan ai. Eh, a takbir. Gashi gashi. Goron sallah.
Alhadisul 20, hadisi na 20. Qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, biru aba'ukum tabirukum abna'ukum, ku yi biyayya wa iyayenku sai ƴaƴayenku su muku biyayya.
A Allah miki albarka. Kuna ji? Ku yi biyayya wa iyayenku, ƴaƴanku za su muku biyayya.
Gashi.
A so mun da wayannan shi kenan, wanda suka tashi kenan to.
Alhadisul awwal, hadisi na ɗaya, ƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la'anallahu man la'ana walidai, Allah ya la'anci wanda ya la'anci iyayensa. Rawahu Zahabi, Zahabi ne ya rawaito.
A takbir.
Alhadisi al-awwal, hadisi na ɗaya, qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, na'alallahu man la'ana walidayya, Allah ya la'anci wanda yake zagin iyayensa.
A takbir.
Alhadisi al-awwal, hadisi na ɗaya, an Huzaifata bin Yamani, an karbo da Huzaifata ɗan Yamani radiyallahu anhu kala, Allah ya ƙara masa yarda ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yadkhulul jannata lamamu, annamimi ba zai shiga aljanna ba. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari wa ne suka rawaito.
A takbir.
Alhadisul awwal, hadisi na farko, la yadkhulul jannata lammamu, mai yankewa ba zai shiga aljanna ba. Jannata lammamu. La yu'minu, la yadkhulul jannata lammamu, mai yankewa ba zai shiga aljanna. Annamimi ba zai shiga aljanna ba.
Kun ga da take bari? Ƙoƙari kun san a takbir. Bari in gaya muku wani, na koya muku wani abu ne iyaye. Kun ga wannan tsayuwan su tashi kawai su tsaya da yawa da ga 'ya'yanmu ba sa iyawa. Ba wai kuma don ba su iya ba ne, saboda babu confidence, saboda kin saba koransu kaman karnuka. Kada Allah ne ku banni, kada Allah ne. To haka ne. Sai a je makaranta 'ya'yanmu sun san abu, amma ba za su iya fitowa su zo su yi ba. Mun gane wannan? Ko gyaɗa kike da shi wata rana, tara 'ya'yanki a yi competition ki koya musu. Kin gane wannan? Ki koya musu, ki boosting ɗinsu confidence. Kin gane wannan? Is important. Wannan aikin iyaye ne. Kin gane? Yanzu kin ga da ɗayan ta fito da ƙyar, amma an jima kin ga ko ba su iya ba ma suna da wannan confidence, kuma ko ba su iya ba fito wanda suka tsaya suka yi wani abu ne. Mun gane? Haka ake koya wa yara, ba ana sake wa malamai ne kawai a makaranta ba. Yau wanda ya kawo haddan shi, aya nawa aka ƙara muku, yi musu asusu. Amfanin kasuwanci da kike yi kenan, ba don anko ba. Yi musu asusu ki ajiye. Waye zai kawo min haddan shi yau? In aya biyun nan da aka yi lafiya kalau, ga ₦1. Zan siya maka sabon socks. Sai ki ga yaran ki fir fir, wallahi sai ki ga performance ɗinsu ya canza a makaranta. Performance ɗinsu sai ya canza a makaranta. Mun gane wannan? Ba za ki zauna ba ne ki sake yara ki ce malam wani ya matsa ma yara. Malam wani yana ji da yaran shi a gida, shi ma yana ji da naku. Dan Allah, kar ki ɗauka ni yara ba sa, ba na gajiya da yara. Ba na taɓa gajiya da yara. That is one thing ya kamata mu sani. Yanzu kuna ganin wayannan suka ce banda manya ne za su yi. Idan muka zauna muka ce za mu yi class, za a yi, because kin gingerin ɗinsu za su yi.
Saboda haka babu wani daƙiƙi, mu 'ya'yanmu ba daƙiƙai bane da ikon Allah, kuma ba za su zama daƙiƙai ba. Amma yadda ya kamata mu gyara musu hanyar da za su zama. Saboda haka hakkin ki ne a matsayin ki na uwa, idan kika sa wallahi baban sa yana kuntata miki, kika sa yadda za ku yi farin ciki da su, sai ki ga 'ya'yanki su ne suke miki addu'a. Mun gane? Mu koya wa yaranmu iya sarrafa gida, iya sarrafa 'yan uwa. Ke kina da haƙuri sosai, zan da zan siya miki yau daban ne, dan kunnen ki daban ne, saboda kina da haƙuri, baki da faɗa bai sauran ma za su ji, su ji wani iri, ba za su yi ba. Yanzu kina ganin gobe da zan je karatu da amma na ajiye yau babu tambaya ne, da kansu za su faɗa, ko ba ka bane? Kin ga kin cire musu wannan tsoron. Wanda suke ganin Malama Juwairiya ojuju ne ma sun cire, sun ajiye, kuma sun tsaya a gabanta. Mun gane wannan, mu gyara wannan.